المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, Jami'ul Ikhlas, da ke nan Sharaɗa a cikin garin Kano. A wannan yammaci na Lahadi, yau muna 6 ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1448, wanda kuma ya zo daidai da 21 ga watan 6 shekarar miladiya ta 2026. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Muntaqa ibn al-Jarud, darasin da muka kira da Al-Manhal at-Tayyib al-Mawrud fi sharhi Muntaqa ibn al-Jarud. Wannan shine darasinmu na tara a cikin wannan littafi bayan hutun babbar sallah da muka je. Muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya mana jagora, Allah subhanahu wata'ala ya saisaita mana harshen mu, ya datar da mu da faɗar abin da yake daidai. Malam ya ce babun fil wudu'i min an-nawm. حدثنا ابن المقرئ وعبد الرحمن بن هاشم ومحمود بن آدم قالوا حدثنا سفيان عن الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قام أحدكم من نومه فلا يغمس يده في وضوئه حتى يغسلها ثلاثا، فإنه لا يدري أين باتت يده. قال ابن المقرئ مرة: حيث باتت يده، والحديث لابن المقرئ. باب في الوضوء من النوم، باب da zai ke magana akan alwala saboda bacci. حدثنا ابن المقرئ، ابن المقرئ يا سند مو حديثي، وعبد الله بن هاشم دشيد عبد الله بن هاشم، ومحمود بن آدم ده محمود ابن آدم. قالوا سوء سكتي حدثنا سفيان، سفيان يا بام حديثي، عن الزهري شي كما دغ الزهري، عن أبي سلمة شي كما دغ أبو سلمة، عن أبي هريرة رضي الله عنه شي كما دغ أبو هريرة الله قال مصير ده. قال أبو هريرة يتشي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، الله صلى الله عليه وسلم يتشي: إذا قام أحدكم من نومه، إذن ɗayanku ya tashi daga baccinsa, fala yaghmis yadahu fi wudu'ihi, to kada ya nitsa hannunsa a cikin ruwan alwalarsa, hatta yaghsilaha thalathan, har sai ya wanke hannun nasa sau uku. Fa innahu la yadri aina batat yaduhu, domin bai san a ina hannun nasa ya kwana ba. Qala ibn al-Muqri, ibn al-Muqri marratan, a wata riwayar ko kuma a wani lokaci ya ce haythu batat yaduhu, wato bai san a ina hannunsa ya kwana ba, bai san inda hannunsa ya kwana ba. Wal hadithu li ibn al-Muqri, lafazin hadisin na ibn al-Muqri ne. Wani hadisi Ibn al-Jarud alaihi rahmatullah ya ruwaice shi daga malamansa uku, ya ruwaice shi daga malamansa guda uku, ma'ana ya ji hadisin daga malamansa guda uku. Malaminsa na farko shine Ibn al-Muqri, sunan shi Muhammad ibn Abdullah ibn Yazid al-Muqri, Abu Yahya, mutumin Makka ne kuma ɗaya daga cikin amintattun malaman hadisi. Ya rasu hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana 256. Ibn al-Jarud a cikin wannan littafin da muke karantawa ya rawaci hadisi 146 daga shi wannan malamin nasa. Saboda haka yana daga cikin waɗanda ya rawaici hadisai da dama a wajensu. Shi wannan malamin nasa Muhammad ibn Abdullah, mahaifinsa Abdullah ibn Yazid al-Muqri, ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi ne ko makaranta Alƙur'ani.
Babban makarancin Alƙur'ani ne, ya shafe sama da shekara 70 yana karanta da Alƙur'ani. Shi mahaifinsa ya rasu shekarar hijira 213, a lokacin shekarunsa sun kai kusan ya doshi shekara 100 a duniya. To ɗansa Ibn al-Muqri shine wanda ya shi Ibn al-Jarud ya ji hadisin daga wajensa. Sannan ya ji hadisin daga malaminsa har ila yau, Abdullahi ibn Hashim ibn Hayyan al-Abdi Abu Abdurrahman at-Tusi. Mutumin Tus ne, amma kuma ya zauna a Naisabur. Naisabur shine garin shi Ibn al-Jarud. Ya zauna a wannan garin kuma amintaccen malami ne. Ya rasu shekarar hijira tana 250 da ‘yan kai. Sannan malaminsa na uku shine Mahmud ibn Adam. Mahmud ibn Adam, wancan malamin nasa na farko, malaminsa na farko Abdullahi ibn Hashim, ko malaminsa na biyu Abdullahi ibn Hashim. Ibn Jarud ya rawaita hadisai 78 a wajensa a cikin wannan littafin. Hadisai 78 ya rawaita a wajensa a cikin littafin wannan. Malaminsa na uku Mahmud ibn Adam Al-Marwazi, shi ma malamin hadisi ne karɓaɓɓe. Ya rasu shekarar hijira tana 258. Kuma Ibn Adi ya ambace shi cikin malaman Imam al-Bukhari. Yana daga cikin malaman Imam al-Bukhari. A cikin wannan littafin na Ibn al-Jarud al-Muntaqa, Ibn al-Jarud ya rawaita hadisai 57 daga wajensa. To sai malamin su su ukun sun ji wannan hadisin daga malamin su Sufyan, shine Sufyan ibn Uyayna al-Hilali, Abu Muhammad al-Kufi thumma al-Makki. Mun yi maganarsa a baya, ya rasu shekara ta 198. Ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi, ɗaya daga cikin manyan limamai na wannan al'umma. Ya mutumin Kufa ne a cikin ƙasar Iraki, amma kuma ya zauna a Makka tsawon shekara 4. Sai malaminsa shi kuma shine Az-Zuhri. Az-Zuhri shine Muhammad ibn Muslim ibn Shihab Az-Zuhri. Shi ma magana akan sa ta gabata. Shi ma ɗaya daga cikin manyan malaman tabi'ai. Kusan a cikin tabi'ai babu wani wanda yake da yawan hadisansa, kamar yadda Abu Huraira yake mafi yake da yawan hadisai a cikin sahabbai. To a cikin tabi'ai kuma Az-Zuhri shine fi kowa yawan hadisi da kuma hidimtawa ilimin hadisi. Shi yasa za mu ga al-mustashriquna, 'yanci ranin addini, Yahudu da Nasara, sun sako shi a gaba da shi da Abu Huraira, saboda sun san cewa da yawa daga cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta biyo ta hannunsu. Idan suka aibata su, suka lalata su, suka rushe su, to sun rushe sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun yi wannan ƙoƙari, amma Allah bai ba su nasara ba. Sai malamin Zuhri shine Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf. Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf sanannen sahabi ne, na ɗaya daga cikin sahabbai 10 da aka yi wa albishir da aljanna, al'asharatul mubashirin bil janna, Abdurrahman ibn Auf. To ɗansa Abu Salama ya fi shahara da alkunyarsa. Ana da wato saɓani game da tantance sunansa, amma dai alkunyarsa ita ta fi shahara. Shi yasa ake koda yaushe ake ambatansa da alkunyarsa. Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf Az-Zuhri mutumin Madina ne. Wasu sun ce sunansa Abdullahi, wasu sun ce sunansa Ismail, wasu sun faɗi wani akasin wannan. Amma dai malami ne sananne, amintacce, wanda kuma yake da hadisai da yawa daga cikin, wato yake da hadisai da yawa na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya rasu shekara tana 94 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma duka malaman hadisi sun fitar da hadisinsa. Kusan a cikin littattafan musulunci na hadisi babu wani wanda yake da yawan ruwaya daga Abu Huraira kamar shi. Ya fi kowa ruwayar hadisi daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Wanda yake bi masa shine Abu Salih Zakwan as-Samman, shine yake bi masa a yawan hadisi daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. To sai kuma shi sahabin wannan hadisi shine Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr, sahabi ne sananne Wanda shi ma magana akan sa ta gabata. Wani hadisi ne sahihi, hadisi ne ingantacce. Imam al-Bukhari ya fitar da shi, haka nan Imam Muslim ya fitar da shi, haka nan Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah duk sun fitar da wannan hadisi. Wanda bai fitar da wannan hadisi ba cikin ashabul kutub sita shine Tirmidhi, amma duka sauran sun fitar da wannan hadisi. Uwa uba Maliku a cikin littafin sa Al-Muwatta ya fitar da wannan hadisi, ya fitar da shi ta hanya ɗaya daga cikin hanyoyin da Imam Bukhari ya rawaci hadisin, hanyar Abu Zinad Abdurrahman. To bayan sa akwai Al-A'raj Abdurrahman ibn Hurmuz, shi ma ya rawaci hadisi, ruwayarsa tana cikin Bukhari, wanda sahabi ne. Jabir ibn Abdullah ya rawaci wannan hadisi daga Abu Huraira. Wannan ita ce ruwayar sahabi daga sahabi. Sahabi ya ji hadisi daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan Muhammad ibn Sirin shi ma ya rawaci wannan hadisi, sannan Abdurrahman ibn Yaqub da Thabit Maula Abdurrahman ibn Zaid da Abu Maryam, dukkanin su sun rawaci wannan hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka hadisi ne shahararre na Abu Hurairah daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza qama ahadukum min nawmihi. Haka ruwayar ta zo a nan da lafazin idza qama, idan ɗayan ku ya tashi. Haka take kuma a wajen Abu Dawud, idza qama ahadukum min nawmihi. A Nasa'i ma ya ruwaito ta da wannan lafazin, duk da cewa sun ruwaito ta da ɗaya daga ɗaya lafazin, amma dai akwai wannan lafazin a wajen su, idza qama ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya tashi daga baccinsa. Amma a cikin sahihaini, cikin Bukhari da Muslim, ta zo da lafazin idza stayqadha ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya farka daga baccinsa. Dai ma'ana ɗaya ce, ko ka ce ya tashi daga bacci ko ya farka daga bacci. Saboda haka lafazin ne bambanta, amma dai ma'ana ɗaya suke bayarwa. Ya ce min naumihi, idan ɗayan ku ya tashi daga baccinsa. A zahirin abin da hadisin yake nunawa, yadda Sindi yake cewa ma'anar hadisin, gundaren hadisin shine idan ɗayan ku ya shakka cewa akwai najasa a hannunsa ko babu, sawa'un bacci yayi ya tashi yake shakkar samuwar najasa a tare da shi, ko ba bacci yayi ba amma dai yayi shakkar samuwar najasa a tare da shi, to duk hukuncin ya shafe su. Saboda haka shi abin da yake cewa a nan an ambaci bacci saboda shi ne mafi yawan abin da ke faruwa har mutum ya yi shakkar ko ya taɓa najasa da hannunsa ko bai taɓa ba. Amma ba wai yana nufin cewa hukuncin ya taƙaita akan mai bacci ne kaɗai ba. Ya ce yana ƙunsar duka wani wanda ya tashi wanda ya yi shakkar akwai najasa a hannunsa ko babu najasa, to idan ya zo zai yi alwala da kwanan da yake gabansa ko ƙwaryar da take gabansa, to kada ya fara sa hannunsa a cikin wannan ƙwaryar ko wannan ƙoƙon da yake gabansa har sai ya wanke hannunsa uku. Suka ce sababin shi wannan hadisi shine su ahlul Hijaz, wato mutanen Makka da Madina da Ta'ifa da sauran garuruwan da ke kewaye da su, sun kasance bisa ga al'ada idan suka yi bawali ko suka yi bayan gida suna yin tsarkin dutse ne saboda ƙarancin ruwan da ake fama da shi. Kuma mutane ne masu yawan tafiye-tafiye cikin sahara, ɗan ruwan da suke da shi na sha ne, suna ɗauke da ruwa amma yawanci sukan buƙace shi ne don su sha. Don haka idan suka ce duk sanda suka yi bawali ko suka yi ba haya sai sun yi tsarkin ruwa, to sukan iya wayar gari sun rasa ruwan. Saboda haka sai ya zanto yawanci sukan yi amfani da hoge su yi tsarki da shi, su tsarkake abin da suka yi na najasa da shi. To kuma sannan gari ne wanda yake yana da tsananin zafin rana, don haka ana yawan gumi. To yayin da mutum ya kwanta ya yi bacci, hannunsa zai iya kaiwa mahallin najasa, kuma bayan gumi ya jike, ya jika jikinsa, to kaga zai iya taɓa wani abu na najasa a cikin hannunsa. To suka ce shine dalilin da yasa aka umarce su da idan suka tashi daga bacci to su wanke hannunsu sau uku kafin su tsoma hannun cikin ruwa, saboda ba su san a ina hannunsu ya kwana ba, ta ya kwana akan mahallin najasa ba su sani ba a jikinsu. Shi yasa Annabi ce fala yagmis yadahu fi wudu'ihi, Kada ya nutsa hannunsa a cikin, kada ya tsoma hannunsa a cikin ruwan alwalarsa. A Muslim ya ce fala yagmis yadahu fil ina'i, fil ina'i a cikin ƙwaryar da take gabansa wanda zai yi alwalar da ita, ko ƙwarya ko akushi ko wani kwano wanda ruwan yake ciki. Da a ce fi wudu'ihi ko fil ina'i duk abu ɗaya ne, ko dai a faɗi abin da yake cikin ita shi kwanan ko kuma a faɗi shi kwanan kansa. Aka ce kai ya saka hannunsa a cikin kwanan, ana nufin kwanan ruwan, ana nufin kwanan da alwudu yake ciki. Saboda haka itlaqul alhal ne wa iradatul mahal, wanda wannan abu ne sananne a Larabci. Ibn Hajar al-Asqalani alaihi rahmatullah yana cewa zahirin hadisin yana nuna cewa wannan hukunci ya keɓanta bi ina'il wudu, da wato ƙwaryar da aka zuba ruwan alwala, ƙwaryar da aka zuba ruwan alwala. To amma haka nan akushin da za a zuba ruwan wanka shi ma zai shiga ciki, ko kwatanniyar da za a zuba ruwan wanka ita ma za ta shiga cikin hukuncin. Domin shi kansa wanka, shi kansa wudu'un ne wa ziyada, wato alwala ce da ƙari. Saboda abinda alwala take yi wa mutum, haka nan wankan tsarki shi ma haka ne, yana ɗauke masa kari, sau haka zai iya ibada da wannan. Don haka duk hukuncin abu ɗaya ne. Sannan za a iya shigar da sauran al'awani, sauran akusai waɗanda ba na ruwan wanka ba, ba na ruwan alwala ba, ta fuskar ƙiyasi, ta fuskar ƙiyasi. Ta yiwu ya zama ruwa ne wanda zai amfani da shi amma ba wajen alwala ba, ba kuma wajen wanka ba. To shi ma zai shiga cikin wannan cewa kai ya sa hannunsa. To abin da ya zo a cikin hadisin yana nuna abin da ya shafi ɗahara, abin da ya shafi ruwan da zai yi tsarki da shi, alwala ko wanka. Amma ruwan da ba wannan ba, to ba zai shiga ciki ba, saboda hanin ya zo ne akan wannan ɓangaren ba akan ko'ina ba. Saboda haka hanin bai zo akan wani ruwa ba in ba wannan na alwala ko kuma na wanka da za a shigar da shi ba. Sannan da aka ce al'ina, kaga an fitar da abin da ba ina ba. Mutum zai iya zuwa gurbi domin ya alwala, zai iya zuwa tafki domin ya alwala. To kaga shi wannan ba zai shiga cikin hukuncin ba, saboda in ka ce mutum ya karkato shi ya wanke hannunsa tukunna kafin ya sa hannun, to ta ina zai karkato tafki ko gulbi? Shi ba kwano ba ne ɗan ƙarami da zaka iya abin nan ɗinsa. Saboda haka shi ba zai shiga ciki ba. Shi yasa ruwayar Muslim take nuna mana cewa abin da ake nufi shine kwanon da aka zuba ruwan alwala ko akushin da aka zuba ruwan alwala. Amma abin da ya shafi tafki da abin da ya shafi gulbi ko wata ƙorama, to duk wannan ba za su shiga ba, domin a aikace ma abin ba zai yiwu ba, a aikace ma ba zai yiwu ba. Annabi ya ce hatta yaghsilaha thalathan, har sai ya wanke hannun sau uku, wato har sai ya wanke hannun sau uku. Imam Shafi'i alaihi rahmatullah yake cewa fa in lam yaksilha illa marratan aw marratayn aw lam yaksilha aslan hina adkhalaha fi wudu'ihi faqad asaa. Idan ya zanto ya wanke sau ɗaya, anan hadisin ya ce sau uku, idan ya zanto sau ɗaya ya wanke ko sau biyu ya wanke ko ma ya ƙi wankewa, ya sa hannunsa a cikin wannan ruwan, to ya yi abin da yake mai muni, wato ya munana aiki, bai yi abin da ya dace ba, bai yi abin da ya kamata ba. Sannan annabi ya ce fa innahu la yadri aina batat yaduhu, fa innahu, domin shi wannan mai bacci da ya tashi, la yadri, bai sani ba, aina batat yaduhu, ina hannunsa ya kwana. Wannan fa'un din ta fa innahu fa'u ta'lil ce, wato kamar su'al ne game da gurin da hannun nasa ya kwana, bai sani ba. Ta yiwu yana bacci ya kai hannunsa akan al'aurarsa, a yayin da kuma ya yi gumi, abin da yake jikinsa na ɓarɓashin najasa ya bayyana a cikin ruwa, shikenan sai ya zanto ruwan ya samu najasa. To wannan shine abin da Shi wannan lafazin ya zo da shi, la yadri aina batat. Akwai riwayar kamar da ya mana ishara cewa haisu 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 batat yadahu, duk kusan ma'ana ɗaya suke bayarwa. Albaji yake cewa da lokacin da Imamun Nawawi a cikin sharhin Sahih Muslim yake cewa Imamu Shafi'i da wasu malamai suna cewa ahlul Hijazi, mutanen Makka da Madina da Ta'ifa da sauran garuruwan da ke kewaye da su, kanu yastanjuna bil ahjar, suna yin tsarkin hoge, wa biladuhum harra, garuruwan su kuma na da zafi, na da tsananin zafi. Fa idza nama ahaduhum araqa, idan ɗayan su yayi bacci to zai yi gumi sharkaf saboda zafi. Fala ya'manu an-na'imu an yutawwifa yadahu ala dhalika al-mawdi' an-najis. Dan haka babu amincin cewa ba da mai bacci zai amince cewa hannunsa bai kai zuwa ga mahallin najasa a jikinsa ba, aw ala bathratin, ko wani ƙwaro, abin nan, wani ciwo da ya fashe a jikinsa, ko kuma ƙwarƙwata da za ta iya zanto a jikinsa, wanda idan ya kai hannunsa zai kashe ta kuma da jinin zai tsaya a cikin hannunsa. Saboda haka yayin da ya zo alwala ya saka hannunsa a ciki, to kaga wannan abin da ya ɗamfare a jikin hannunsa zai zamo ya shiga cikin wannan ruwan nasa. To shine Baji ya ce to in haka ne har taguwarsa ma a ce ya wanke, ai tunda ita ma a jikinsa take, dan akwai yiwuwar ita ma ta samu wannan najasa. To amma malamai suka ce a'a, abinda hadisi ya zo da shi shine hannu, amma ba a yi maganar taguwa ba, ba a yi kuma maganar jikinsa ba cewa sai ya je ya wanke jikinsa. Abinda aka ce ya wanke hannunsa kawai. Saboda haka sai a taƙaita akan abinda hadisin ya yi umarni da shi da inda ya yi hanin, kada a faɗaɗa abin da zanto kuma an sa mutane cikin ƙunci. Wannan hadisi akwai mas'aloli da yawa a cikinsa. Mas'ala ta farko, da yawa daga cikin malamai sun yi hujja da wannan hadisi inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza qama ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya tashi daga baccinsa, ko idza stayqadha ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya farka daga baccinsa. Anan bacci ya ƙunshi duk wani bacci, bacci da daddare ko bacci da rana. Bai taƙaita baccin akan baccin dare kaɗai ba. Saboda haka naum, annawm anan bacci da daddare, bacci da rana duk sun shiga ciki. Haka da yawa daga cikin malamai abin da suka faɗa kenan, wannan shine ra'ayin jumhur. Don haka babu bambanci a hukunci tsakanin wanda baccinsa da rana yayi da kuma wanda da daddare baccinsa, duk hukuncinsu ɗaya ne. In suka farka daga bacci za su yi alwala a cikin kwanan da yake sa hannu za a yi ana ibar ruwa, ana kamfatar ruwa, to kada su fara kamfata har sai sun karkata wannan kwanan, sun zuba ruwan a hannunsa sun wanke har sau uku, sannan kuma su iya sa hannu su kamfaci ruwan. To amma Imamu Ahmad shi ya saba musu, ya taƙaita hukuncin akan baccin dare, ya taƙaita hukuncin akan baccin dare banda baccin rana. Saboda me? Saboda an ce fa innahu la yadri aina batat, an yi amfani da kalmar albata, bata albaituta suka ce shine baccin dare. Kalmar batat yad'u yana nuna cewa maganar da ake yi maganar baccin dare ake, domin a Larabci ana bambance tsakanin baccin dare da baccin rana. Baccin dare shi ake kira baituta. Wa kam min qaryatin ahlaknaha faja'aha ba'suna bayatan aw hum na'imun, bayatan aw hum na'imun. Qul ara'aytum in atakum 'adhabuhu laylan aw bayatan aw naharan madha yasta'jilu minhu al-mujrimun. Aga bayatan aw naharan. Aw amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun. Afa aw amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum yal'abun. Afa aminu makra Allah. Saboda haka kaga Alqur'ani ana nuna cewa akwai bacci da daddare, akwai kuma bacci da rana. To bisa bambance waɗannan lafuzza guda biyu na baccin dare a kira shi bata ya bitu, Wannan ta sa Imam Ahmad sai ya takaita hukuncin akan baccin dare, sabanin sauran malamai da suka ce duka kowane bacci ya shiga ciki. Kuma wannan ra'ayi na Imam Ahmad ita ce riwaya mashhuriyar riwaya daga Al-Hasan al-Basri. Yana da riwaya guda biyu, akwai riwayar da yake tare da sauran malamai, akwai kuma wata riwaya da aka samu kuma ita ce mashhuriya da yake tare da Imam Ahmad, inda yake bambancewa tsakanin baccin rana da baccin dare. Ibn Abdul Barr a cikin littafin At-Tamhid, mujalladi na 18, shafi na 255, yake cewa: fa amma al-mabitu fa yushbihu an yakuna kama qalahu Ahmad ibn Hanbal. Yake cewa al-mabitu, bacci da daddare ko bacci, cewa al-baituta, in aka ce al-baituta ana nufin dukhuluka fil layli, shine ka shiga cikin dare, wato ka samu kanka da daddare, sawa'un kana bacci ko baka bacci, duk ma'anarsu ɗaya. Akan ce wanda yakan ce huya aboki ne na Imam Ahmad ibn Hanbal, sun kasance tare ko da yaushe. Ya saba masa, ya saba Imam Ahmad a wannan mas'ala. Yake cewa a cikin maganganun da aka samu daga wajensa, yana cewa: la yanbaghi li ahadin istayqadha laylan aw naharan alla yaghsila yadahu qabla an yudkhilaha alwudu. Bai dace da mutumin da zai yi bacci da rana ko da daddare ba, ya farka ya sanya hannunsa a cikin ruwan alwala ba tare da ya wanke shi ba. Kaga kenan a wajensa babu bambanci tsakanin wanda ya bacci da daddare da wanda ya bacci da rana. Idan muka duba kuma illar da aka ambata a ƙarshen hadisin, dalilin da yasa aka ce ya wanke hannun nasa, ai babu bambanci tsakanin wanda ya yi baccin da daddare da wanda ya yi baccin da rana, domin abin da zai iya faruwa ga wanda ya bacci da daddare na ya sanya hannunsa a mahallin najasa a jikinsa bai sani ba, zai faru ga wanda ya bacci da rana. Duk bacci da daddare da rana duk bacci sunansa bacci. Saboda haka suka ce babu bambanci tsakanin wannan. Don haka wannan shine muqtadal qiyas. Ana son a tafi abin akan qiyasi na hankali, to kada a bambance tsakanin baccin rana da ainihin baccin dare, ya zanto duk abu ɗaya ne. Jumhur da suka wato ce babu bambanci sun ba wa Imam Ahmad amsa, ko waɗanda suke da ra'ayin Imam Ahmad suka ce kalmar batat da aka ambata a cikin hadisin kharajat makhraj al-ghalib, an yi amfani da ita ne saboda galiban bacci da daddare ake yin sa, shi yasa aka yi zo da kalmar baituta din, amma ba wai dan hukuncin ya takaita akan dare ba ne, akan dare ne ba kadai. Amma dai an sani cewa galibi bacci ana yin sa ne da daddare. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil layli wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar wa ja'alna al-layla libasa wa ja'alna an-nahara ma'asha. Saboda haka shi dare daman an sani shine lokacin da ake bacci, amma ba yana nuna cewa idan da rana aka yi baccin ba kada hukuncin ya shafi wannan. A'a, an ambaci wancan ne saboda shine galibi. Saboda haka magana mafi ƙarfi ne ita ce maganar jumhur, cewa wannan hadisi babu bambanci tsakanin baccin dare da baccin rana. Duk wanda zai yi bacci ya tashi ya farka kuma zai yi alwala ta hanyar sa hannu a cikin akushin alwala ya kwamfaci ruwa, to kada ya fara sa hannunsa har sai ya wanke hannunsa uku. Albaji a cikin Almuntaka, Albaji Abul Walid Albaji a cikin Almuntaka, sharhin Muwadda na Imam Malik, a juz'insa na farko shafinsa na 48, ya shigar da wato baya ga mai bacci, ya shigar da wanda wato ya suma, wanda ya suma ko wanda ya samu taɓin hankali sai daga baya ya farfado ko hankalinsa ya dawo, to shi ma idan zai yi alwala kada ya sanya hannunsa a cikin ruwa idan har kwamfata zai yi har sai ya wanke shi sau uku. Ce saboda in aka lura shi ma wanda ya suma kusan daidai yake, kuma ya mafi wanda yake bacci. Kila shi mai bacci in aka zungure shi zai tashi, amma wanda ya riga ya suma to sai lokacin farfadowarsa, dan an tura shi, an zungure shi, an kwashe shi, duk ba zai san an yi ba. Wanda yake mahaukaci shi ma yana yin abubuwa ne ba tare da iradarsa bai san yana yi ba.
Saboda haka shi Abul Walid al-Baji yake cewa su ma a shigar da su cikin hukunci, wanda duk ya shiga cikin wani yanayi da bai san me yake yi ba, to duk sanda ya farfado, inda za a ba shi ruwa da zai yi alwala ya kamfaci ruwan da hannunsa, to kada ya kuskure ya sa hannunsa ciki har sai ya wanke shi sau uku, dan bai san ina hannunsa yake ba a lokacin da yake cikin wannan yanayi na bai san inda yake ba. Tana yiwa ya sa hannunsa a gurin da yake da najasa bai sani ba. To wannan ita ce mas'ala ta farko. Mas'ala ta biyu a wannan hadisi shine mafhumu sharti da yake cikin wannan hadisi, dan cewa idza stayqadha ahadukum ko idza qama ahadukum min nawmi, idan ɗayan ku ya tashi daga baccinsa. Kaga yana magana ne a bisa sharaɗin ka tashi daga bacci. Ka tashi daga bacci, to akwai shakkar, akwai tababar cewa hannunka baya da tsarki. To shin wannan sharaɗin mafhumi ne? Yana da mafhum cewa idan ya zanto ba daga bacci ba ne, amma kai tababa hannunka da tsarki ko ba tsarki, shi ma a nan sai ka wanke sau uku, ko a'a, wannan tababa ba za ta yi amfani ba, za a lura da ita ba. To shine malamai suka ce mafhumu sharɗi a nan a wajen da yawa daga cikin al-usuliyun a hujja ne a wajensu, hujja ne a wajensu. Saboda haka amma a nan idan ya zanto akwai wanda yake da ma'anar mai bacci ɗin, kamar mutumin da ba bacci ya tashi ba amma kuma yana shakka shin ko ya taɓa wani abu najasa da hannunsa ko bai taɓa ba. Kaga ba bacci ya yi ba, balle a ce bai san ina hannunsa ya kwana ba, shi dai kawai yana shakka. To wasu daga cikin malamai suka ce to shi ma zai wanke hannun nasa, shi ma zai wanke hannun nasa. Da yawa daga cikin malamai suna cewa wannan hukuncin ya taƙaita ne akan wanda ya tashi daga bacci, amma wasu daga ciki suna cewa a'a, wannan na duk wanda yake zai yi alwala ne, matuƙar dai bai tabbatar da cewa hannunsa da tsarki ba. To in har hannunsa zai zira a cikin ruwa, to kada ya zira har sai ya wanke. Sha'abi, al-Imam Sha'abi, Amir ibn Shirahil, ɗaya daga cikin tabi'ai, ɗaya daga cikin malaman tabi'ai, kamar yadda Muhammad ibn Nasr al-Marwazi ya rawaito, yana cewa an-na'im wal mustayqiz sawa, idza wajaba alayhi al-wudu lam yudkhil yadahu fil ina'i hatta yaghsilaha. Yace da mai bacci da wanda ba bacci yake ba, da wanda yake bacci da wanda ba bacci yake ba, duk ɗaya suke. Idan har alwala ta wajaba a kansa, to kada ya sanya hannunsa a cikin kwanon alwalarsa har sai ya wanke shi. Irin wannan an rawaito shi daga Abdullahi dan Umar. Shi Almarwazi ya rawaito wannan daga Abdullahi dan Umar cewa kana la yudkhilu yadahu fil ina'i hatta yaghsilaha. Duk sanda ya zo zai yi alwala, baya wanke hannunsa, ba bannan baya sanya hannunsa a cikin ruwa har sai ya wanke shi sau uku. Wato ya ɗauki abin a matsayin wajibi, kuma sawa'un daga bacci ya tashi ko ba daga bacci ya tashi ba. Saboda haka wancan mafhumu sharɗin na idza qama min nawmihi shi bai ɗauke shi a matsayin sharadi ba. Saboda haka koda ba daga bacci ya tashi ba, to yakan wanke hannunsa. Al-Hasan al-Basri shi ma akwai wannan ruwaya daga wajensa, yana cewa la tagmisu aydiyakum fil ina'i hatta tagsiluha. Kada ku tsoma hannayenku a cikin ƙwaryar ruwan alwalanku har sai kun wanke hannayen naku. Haka nan Tawus ibn Kaysan al-Yamani, shi ma tabi'i ne da cikin almajiran makarantar Abdullahi dan Abbas. Shi ma ya kasance yaksilu yadayhi ko qabla idkhaliha fil ina, kafin ya sa hannunsa a cikin kwanon alwalarsa yakan wanke shi. Duk wannan Ibn Abdul Barr ya kawo waɗannan ruwayoyin duka a cikin Kitabut Tamhid, mujalladi na 18, shafi na 299. Saboda haka waɗannan duka suna ganin cewa wannan sharaɗi na farko na cewa idan ka tashi daga bacci ba dole ba sai ka tashi daga baccin, ko da ba bacci kake ba, idan har za ka yi alwala kuma za ka sa hannunka ne a cikin kwanon alwala, kwanon ruwan alwala, to ka fara wanke shi sau uku. Tana yi wa Sha'abi Da waɗanda suke tare da shi a wannan mas'ala su ce watakila wancan magana ta farko da aka ce idza staiqaza ko idza qama min nawmihi, tana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya aka yi masa, tana yi wa tambaya aka yi masa cewa idan mutum ya tashi daga bacci zai iya sa hannunsa a cikin kwanan alwalarsa? Shi kuma ya ce a idan ya tashi daga bacci kada ya sa. Saboda haka kharaja makhraj al-jawab, jawab ne an su'al. To amma a bisa ta fuskar riwaya babu inda wannan hadisin ya zo a matsayin ansa ga tambayar da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba tambaya aka yi masa ba ya ansa, a'a, ya faɗi maganar ne a matsayin hukunci da ya shafi wanda ya tashi daga bacci. Idan ya farka, wanda ya farka daga bacci, kada ya sa hannunsa cikin ruwan alwalarsa har sai ya wanke shi sau uku. A mas'ala ta uku, wannan hani da Annabi yayi, yace fala yaghmis yadahu fil ina'i, kada ya sanya hannunsa a cikin kwanan alwalarsa, kada ya sanya hannunsa a cikin kwanan alwalarsa hatta yaghsilahu salatan, har sai ya wanke hannunsa uku. Shin wannan hani hani ne na haramci, wato haramun ne yayi haka, ko a'a ana ba shi shawarar yin hakan yafi? Kun san akwai hani, akwai nahyu tahrim, akwai nahyu tanzih. Akwai abin da ake cewa hani ne na haramci, in Annabi yayi wannan hanin yana nufin haramci. Akwai kuma hanin da zai zama hani ne amma ba na haramci ba, kamar ana nuna masa cewa rashin yin hakan ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, ya yi nadamar abin da ya aikata da alkawarin ba zai sake ba, ko a'a nahyu tanzih ne, ba ya da buƙatar duk yayi wannan saboda bai aikata haramun ba, ya dai aikata abin da za a ce da ba haka yayi ba da yafi. An gane bambancin? To da yawa daga cikin malamai sau uku umarni ne na istihbab, wato ana nufin mustahabbi ne, inda zai yi haka to da zai samu ladan ma abin da yayi, amma ba ana nufin in bai yi hakan ba kuma ya aikata haram. Wannan shine ra'ayin da yawa daga cikin malamai, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Abu Hanifa, duka wannan shine ra'ayinsu. Suna ganin abun ya fi zama daidai kuma da ya aikata mustahabbi. To amma ta ɓangare guda akwai malaman da suka ke ganin cewa wannan hali na haramci ne, don haka wajibi ne akan sa ya wanke kafin ya sa. Wannan shine abin da cewa kada su sa hannunsu, umarnin da aka yi na su wanke hannunsu sau uku, suka ce wannan shine zahiri, abinda zahirin umarnin yake nunawa wajabci, don haka wajibi ne mutum ya yi wannan. In ya saba, ya saba wa nassi. Ibn Qudama a cikin littafin Al-Mughni ya danganta wannan ra'ayi har ila yau zuwa ga Abu Huraira da Abdullahi dan Umar. Abu Huraira da Abdullahi dan Umar suna ganin cewa wajibi ne mutum ya wanke hannunsa kafin ya sa shi a cikin abin alwalarsa. A wajen waɗannan mutane, waɗannan malamai suka ce ruwan, wasu suka ce a'a, ya dai saba wa Allah, amma ba za a ce ruwansa ya lalace ba. A ɓacewar ruwansa don ya sa hannu a ciki ba zai zama zahiri ba, saboda shi ruwa al'asulu shi abin da yake daidai shine maganar mafi yawan malamai da suka ce wannan umarnin ba na wajibi ba ne, wannan umarnin ba na wajibi ba ne, kuma hanin ba na haramci ba ne, umarni ne na istihbab, na cewa abin mustahabbi ne, hanin kuma na karahatu tanzih ne, cewa makaruhi ne, rashin yin shi yafi dacewa. Wannan ra'ayin shi ne abin da yafi zama daidai, domin a wasu daga cikin malamai suka ce in aka dubi ƙarshen hadisin shi zai nuna mana cewa abin ba wai dole ba ne, ba wai haramci ba ne, saboda cewa aka yi li'annahu la yadri aina batat yaduhu, wato akwai shakka ina hannunsa ya kwana. Kaga ba cewa aka yi lalle hannunsa yana cikin najasa ba ko lalle hannunsa da najasa. Shakkar da take nan a tattare da shi ita ce ta sa aka ba shi shawara. To tunda akwai shakkar, kaga wanda shakkar to wanke, amma kaga wannan ba zai nuna tunan wajibi ne sai ya wanke ba.
Wasu abin da suka ce kenan, shi wannan at-tashkik din ya nuna kenan umarnin da aka bayar ba na wajabci ba ne, duk da cewa Shaukani yana ganin cewa la yalzam shi wannan at-tashkik din ya zama at-tashkik ne fil hukmi, ba hukuncin yake da ake shakkarsa ba. Saboda haka ana illace, wato shakkar ita ce illar da ta sa aka yi umarnin, ba wuta ce hukuncin ba. Don haka shi abin da yake gani kenan, ba tashkik ne fil illa ba, ta'lilun ne bi shakki, ta'lil ne bi shakk. Daga cikin abin da malamai suka yi hujja da shi kan cewa wannan umarni ba na wajibi ba ne, hanin kuma ba na haramci ba ne, hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yana hadisin Abdullahi dan Abbas, yana cikin sahihai, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi da daddare, akwai ruwa a cikin abin nan ɗinsa, a cikin abin nan a salkarsa, ya jawo ta ya yi alwala, ba tare da a cikin hadisin an nuna cewa ya wanke hannunsa sau uku ba, ba tare da an nuna cewa ya wanke hannunsa sau uku ba. Suka ce to wannan ya nuna kenan wanke hannunsa sau uku bai zama wajibi ba, duk da cewa a nan abin lura shine abin da ya alwala da shi kirba ce, shan ne, wato abin nan ce, salka ce. Salka ba sa hannu ake a cikinta ba, salka sa hannu ake a cikinta, salka tuttulowa ake. Saboda haka kaga dan yayi alwala bai wanke hannunsa sau uku ba, ai babu matsala, tunda ba sawa zai dama a ciki ba. Saboda haka ba zai iya zama shine uzuri ba na kawar da umarnin daga wajabci ko kuma kawar da hanin daga haramci. Don haka wannan duk da dai sun kawo shi a cikin uzurinsu. Sannan daga cikin uzurin da suka bayar suka ce wato sharɗanta wankewa sau uku, aka ce fala yagmis yadahu hatta yaghsilaha thalathan, sau uku. Suka ce da a ce najasa ce, da a ce maganar najasa ce, to ba dalilin da sai an ce sau uku, tunda duk wanki ɗaya in ya kawar da najasa ya isa. Suka ce to cewa zai yi wanke sau uku yana cewa umarnin ba na wajibi ba ne. An fahimta? Cewa ya wanke sau uku ya nuna umarnin da ake bashi a nan ba na wajibi ba ne, tunda da a ce tabbas najasa ce, to babu maganar cewa sai ya wanke najasa sau uku. Ita najasa ko da sau ɗaya, wanki ɗaya in ta tafi shi kenan an gama da ita. Cewa har sai ka yi sau uku, wanda ya nuna cewa mustahabbi ne, ba wajibi ba ne. An gane ko? Saboda haka suka ce wannan ba wannan dalili ne da yake nuna ba wajibi ba ne. Daga cikin abin da suka yi hujja da shi har ila yau wanda yake nuna cewa umarnin ba na wajibi ba ne, sun yi hujja da hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito, hadisin Abu Huraira din ne shi ma, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza stayqadha ahadukum min manamihi falyastanthir thalath marratin fa inna ash-shaytana yabitu ala khayashimihi. Yayin da ɗayanku ya tashi daga bacci, yayin da ɗayanku ya tashi daga baccinsa, Annabi ya ce to ya shaƙa ruwa a hancinsa sau uku ya face. Ya shaƙa ruwa a hancinsa sau uku ya face, saboda shedan yana kwana akan karan hancinsa. Wani hadisi ne tabbatacce, yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. To suka ce shaƙa ruwa da facewa yayin da mutum ya tashi daga bacci bil ijma, da ijma'in malamai duka, ba wajibi ba ne. Ba a ɗora wajabci ba akan cewa duk mutumin da ya tashi daga bacci sai ya shaƙa ruwa sau uku ya face, tare da cewa sigar da take a can irin ta ce a nan. A can ya ce idza stayqadha ahadukum ko idza qama ahadukum min nawmihi fala yaghsil yadahu fil ina hatta yaghsilaha thalathan. Anan ma sai ya ce idza stayqadha ahadukum min nawmihi falyastansir thalathan fa inna ash-shaytana yabitu ala khayashimihi ko khayshunihi. Shi ma lafazin irin haka yake, ya ce idan ɗayan ku ya tashi daga bacci to ya shaƙa ruwa ya face sau uku a hancinsa, saboda shaiɗan yana kwanciya yana kwana a hancinsa. Ce to kaga duka malamai sun haɗu akan cewa wannan umarnin ba na wajibi ba ne, tare da cewa irin wancan ne. Don haka wancan ba kenan duk Abu ɗaya ne, shi ma ba zai zama na wajibi ba. To waɗannan abubuwa duka in ka haɗa su da albara'atul asliya, cewa al'aslu shine kada abu ya zama wajibi sai idan akwai abin da yake tabbatar da wajabcinsa. Ta haka hadisin ba zai tabbatar da cewa abin wajibi ba ne. Idan mutum ya yi haka, to ya zo da wata sunna da ya yi abin da ya dace, kuma ya yi wata sunna da zai samu lada a kanta. Amma dan bai yi ba, ba za a tuhume shi da cewa ya aikata haramun ba, ko kuma ya bar abin da aka wajabta masa sai ya yi. Wannan shine abin da yake daidai a cikin wannan mas'ala. Saboda haka ba wajibi ba ne amma mustahabbi ne, ba wajibi ba ne amma mustahabbi ne. Mas'ala ta huɗu, a ruwayar Muslim ya ce ina'ihi, wato kwanan abin nan ɗinsa, kwanan alwalarsa. A ruwayar da take gabanmu, abin nan, a ruwayar da take gabanmu ya ce wadu'uhu, fala yaghmis yadahu fi wudu'ihi, cikin ruwan alwalarsa. A wata ruwayar ya ce fil ina'i, kai ya shigar da hannunsa cikin kwano. Kaga a nan ya nuna cewa hannun makhsusin ne bil awani dun al birak. Wannan mun ambace shi a baya cikin lokacin da muke sharhin hadisin, cewa hannun ya ƙunshi, wato ya takaita ne akan kwanukan da ake zuba ruwa ana tuntsirawa ko ana sa hannu a ciki ana alwala, amma ba kududdufi ba, ba ƙorama ba, ba ainihin tafki ba, duk wannan ba za su shiga ba. Saboda me? Saboda ruwan da yake cikin kududdufi ko cikin tafki ko cikin ƙorama yana da yawa, yana da yawa. Dan mutum ya sa hannunsa kawai yadda jasad da watakila ma shi kansa bai iya ganin ta, shi kansa ba zai iya ganin ta ba, wannan ba zai bata masa ruwan alwalarsa ba. To sau aka kaga abin ba zai shiga ba. Sannan kuma su waɗannan abubuwa ba za ka iya tuntsuro su ba, ba ka iya tuntsuro su ba ka wanke hannun sau uku, ballantana a umarce ka da wannan. Saboda haka ne ma abin nan a Qais al-Ashja'i ya ce wa Abu Huraira lokacin da Abu Huraira ya gaya masa wannan hadisin, wani mutum da ake kira Qais al-Ashja'i, da ya ji hadisin sai cewa yi: Kaifa idza ji'na bi mihrasikum hadha? Al-mihras shine wata kwatanniya ce katuwa babba da suke yi abin nan, suke sassaƙa ta, mutum ɗaya ba zai iya ɗaukar ta ba. Sai ke cewa, to kai Abu Huraira da ka ci kawo hadisi ka ce sai mu wanke, to idan ruwan a cikin irin wannan katuwar kwatanniyar ce ya za mu? Kamar yana so ya ce hadisin naka ba zai aiki a koyaushe ba. To shine Abu Huraira ya tsawatan masa, ya ce: "A'udhu billahi min sharrika, Allah ya tsare mu daga sharrinka." Ma'ana ana kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai kuma kana kawo wasu misalai ba dan komai ba saboda ka dakatar da aiki da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Za mu zo daga ƙarshen wannan hadisi, za mu yi bayanin haɗarin da yake cikin wannan. Idan ana kawo hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai zanto kai tunaninka ya za ka samo wata matsala da za ta hana a yi aiki da hadisi. Wannan yana da matsala ƙwarai da gaske. Za mu yi ishara zuwa gare shi a ƙarshen sharhin mu ga wannan hadisi. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure kuma, Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.